Ba a huɗu ba, kuma ku yi kabbara, to ba a son ku ce komai. Ba a son mutum ko a burge shi ya kabbara, ko a yi wani abu wanda ya bashi mamaki. Akwai wanda ma in ka ji kalmar da zai faɗa saboda an masa abin da yake so, to wannan ba a so. Kuma su ma limamai ya kamata su kula, in an fara musu kabbara kada ka je ka faɗa abin da kai ma zai ja maka matsala, saboda su mutane su suke ƙara zuga ka, ana ƙara angiza ka, ana ƙara angiza a gaya musu, ko kai kuma sai ka ci gaba da gaya musu. Idan an gama huɗu ba ko ya watse ya baka kai kaɗai. In wata matsala ta sai a zuwa gaishe ka, in wata matsala ta faru. To so ake kai a matsayinka na liman kakka zamanto mutanen da suke gabanka ba su za su tuƙa ka ba. Kun gane? Kakka yadda mutanen da suke gabanka su yi maka limanci, kai ne limamin su. Saboda haka ba abin da suke so za ka faɗa ba, abin da ka gamsu da shi ka san shi ne daidai, shi za ka gaya musu. Zai musu daɗi ko ba zai musu daɗi ba, wannan kuma wani abu ne daban. Fa in kanat ayyaman nahari falyukabbir nasu dubura salawati min salati adh-dhuhri min yawmin nahari ila salati as-subhi min al-yawm ar-rabi' minhu wa huwa akhiru minan. Idan ya zamanto a kwanakin da ake yanka ne, su ne ayyamun nahari. Ana yin yanka ranar sallah, ana yin yanka kashe garin sallah, ana yin yanka bi ga sallah, ana yi nawa? Uku ga sallah. To waɗannan su ne kwanakin da ake yin yanka. To wannan kwanakin da ake yin yanka ana son duk sanda ka idar da sallar da ka san da ka idar da sallar farilla, kamar ranar sallah 10 ga wata kenan, an yi sallar idi, ai za a dawo sallar azhar. To in an yi sallar azhar, liman ya tunatar da ku, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, ya maimaita sau wani adadi. Malamai sun ce shi ko ba a son ka laƙana wa mutane su amsa, ba a son ka ce Allahu akbar su ma su ce Allahu akbar, kowa inasa. Saboda yin a haɗan kada ya bada wata sura ta daban, kada mutane su ɗauka haka ake so, in ba a yi ba a ce an manta. In ka saba mutane da sai ka faɗa sun su faɗa, to ran da baka faɗa ba za su yi ba. So ake in kai liman ka mance ma musu tuna maka. To wannan shine abin da ake so. Kaga ranar sallah za ka yi bayan azahar, za ka yi bayan la'asar, za ka yi bayan magariba, za ka yi bayan asuba. Haka ne? Sai ranar 11 ga wata za ka yi a bayan azahar ko asuba, bayan azahar, bayan la'asar, bayan magariba, bayan isha. Sai rana ta nawa? Sai ka yi bayan azahar, bayan asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Nawa kenan? Uku kenan? Rana to sai ka bari zuwa wayewar gari, in kai na sallar asuba shikenan ya ƙare. Saboda haka zaka ƙirga ka ga aƙalla kayi a rana huɗu kenan. A rana huɗu kenan. Saboda haka ko liman ya tunatar da ku ko ku tunatar da liman, ana son a dinga yawaita ambatan Allah a waɗannan kwanaki. Saboda haka shine ƙarshen kwanakin Mina. Daman Mina ai ane mata ko dai kwana 2 ko kwana 3. Shine faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Sune kwanakin jifa. Yukabbiru idza salla subh, sai mutum ya kabbara idan yayi sallar asuba, thumma yaqta'u takbir. A rana ta ƙarshe ana yin sallar asuba shikenan kabbara ta ƙare. Wa takbiru dubura salawati, yadda ake yin kabarbari bayan sallar farilla din shine mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ya ƙara maimaitawa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kabbara nawa kenan? 6. To mutum zai ƙara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Za ka iya maimaita har sau 5. Amma kabbara ana son ka yi ta guda uku. Uku ya zama ɗaya kenan. Wata ukun ɗaya, wata ukun ɗaya. Haka ake so mutum ya yi. Wa in jama'a ma'a takbiri tahlilan wa tahmidan fa hasanun. Idan mutum ya haɗa tsakanin kabbara da hailala da kuma tahmidi, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Shine mutum ya haɗa tsakanin tahlil da tahmid. Malam ya ce fa hasanun ya qulu in sha'a, in mutum ya gana ma sai ya faɗa haka. Sai ce wa qad ruwiya an Malikin hadha, an ruwaici wannan sigar daga wajen Imamu Malik. Shine mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan an ruwaito daga Imamu Malik. Wal awwalu, sannan gundarin kabarbari guda uku uku a dinga yin su a maimaita, shi ma an ruwaito shi daga Imamu Malik. Wal kullu wasi'un, amma dukkanin wanda ka ɗauka kai wannan akwai yalwa, an baka dama. Wal ayyamul ma'lumat ayyamun nahri thalatha. Ayyamul ma'lumat su ne kwanakin da ake yin yanka. Kun san akwai kwanakin da ake yin yanka ai jifa, akwai kwanakin da ake yin jifa ba a yanka, kamar ranar ƙarshe idan mutum ya yi ta'khiri. To shi sa sai malam a nan sai ya ce akwai ayyamul ma'lumat wanda su ne suna farawa ne asali daga 1 ga watan Zulhijja, duk ana cewa da su al-ayyamul ma'lumat, har zuwa ranar 10 ga wata, shi ma shiga cikin ayyamul ma'lumat. Sannan ana shigar da ayyamul ma'lumat, sai a shigar da kwanakin da ake yin yanka a idin babbar sallah kenan, ana shigar da su. Wal ayyamul ma'dudat ayyamu minan, su kuma ayyamul ma'dudat wanda Allah ya magana kansu, wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat, wannan an ce abin da ake nufi da su su ne kwanaki uku na zaman Mina, wanda ake cewa da su ayyamu tashrik, wanda annabi ya kira wasu da ayyamu aklin wa shurbin wa zikirillah, kwanakin da ake yin ci, a ci a sha a kuma ambaci Allah. Wa hiya thalathatu ayyamin ba'da yawmin nahari, su ne kwana uku bayan ranar babbar sallah. Kun ga kenan sai mu ce 11, 12, 13. Wal ghuslu lil idaini hasanun, abu ne mai kyau mutum yayi wanka in zai tafi idi. Ana son mutum in zai je tsayuwar Arfa yi wanka, in mutum zai je sallar Juma'a ya yi wanka, in mutum zai je sallar idin karamar sallah ko na babbar sallah ya yi wanka. Shi sa malam ya ce wal ghuslu lil idaini hasanun, abu ne mai kyau, wa laysa bilazimin, amma ba wajibi ba ne. Me yasa aka ce ba wajibi ba ne amma kuma ana son a yi? Aka ce an yi kiyasin sa ne da sallar Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni da a yi wankan Juma'a, kuma a cikin wannan umarnin da aka yi akwai hikima. Ko da ƙazami ne mutum wanda baya wanka, alal akal ana son a sati ya wanka ran Juma'a, saboda ba a son ka zo masallaci ka zauna kusa da mutum ya dinga ɗauke numfashinsa. Ba a son ka zo masallaci ka zo kusa da mutum ya canja guri. Saboda haka in mutum zai zo masallaci ana son ya kula da bakinsa, ya kula da hammatarsa, ya kula da jikinsa. Duk wani abu wanda zai sa wani mutum ya ji ya takura in ka tsaya a kusa da shi, to ana son mutum ya kauce masa. Shi yasa aka hana ka ci albasa warinta bai gushe ba ka zo ka tsaya kana wa mutane numfashi a cikin masallaci, ko ka ci tafarnuwa ka shigo. Sun ce da tafarnuwa da albasa da warin jiki duk ma'anarsu ɗaya, duk abu ɗaya ne. Ana son duk yadda za a yi mutum ya dinga kulawa da jikinsa in zai zo masallaci, musamman na idi, saboda guri ne matattarar jama'a. Duk sanda za a taru da yawa, in ba a tsaftace jiki ba, to akan samu yanayin canjawar yanayin guri. Wa yustahabbu fihi matibu, mustahabbi ne mutum ya sa turare. Wal hasanu min athiyab, mutum kuma ya samu kaya waɗanda suke kyawawa, inda hali ka ɗinka sabo, in ko babu hali ka goge ka wanke tsohon na da, sai ka zo ka sanya su, sai ka fito masallacin idi, ka fito tsaf da kai kuma kana kamshi kana ambatan Allah. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah.